Gani TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa mata da maza masu albarka da suke biye da mu a cikin wannan tafiya mai albarka ta kishin ƙasanmu da soyayya kuma ga ƙasanmu da kuma sanin mutuncin ƙasanmu da kuma abin da ya shahi mu kama ma ƙasanmu. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, 'yan uwa masu albarka. Allah ka tsare mu da ƙasanmu da kariyar ka ya Allah. Allah ka ba ƙasanmu ɗaukaka da ɗaukakar ka ya Allah. Allah ka sanya ƙasanmu cikin sahun ƙasashe waɗanda ke samun ci gaba cikin sauri, cikin kwanciyar hankali ya Allah. Eh, ‘yan uwa masu albarka, mu tashi tsaye mu kama ma ƙasanmu. Shugaban ƙasa mai daraja mai albarka Alhaji Abdulrahman Tiani General Darme, muna yi masa fatan alkhairi da shi da dukkan tawagar shi da suke aiki da su. Ya Allah ka tsare su, Allah ka ba su ilimin da ba su da ainihin wannan ilimi da domin su kama ƙasa kuma ƙarin ci gaba. Muna maka godiya Allah, muna kuma ganin abin da yake faruwa na ci gaba cikin ƙasarmu da kuma samun haɗin kan al'ummar ƙasarmu. ‘Yan uwa masu albarka, muna so mu yi mana gargaɗi mu 'yan Nijar. Gargaɗin nan Allah ya sa ya shiga kunnen mu mu 'yan Nijar. ‘Yan uwa, akwai wani abun da suke 'yan jarida namu na Nijar, 'yan jarida waɗanda suke masu zaman kansu, wani lokaci suna wuce gona da iri domin neman abin duniya, suna surka ƙarya su haɗa ta da gaskiya su ce kuma duka gaskiya ce. Da hakan nan wani lokaci labarai ba su da tabbacin shi, ba su da haƙiƙanin shi, ba su saurari radiyo ko talabijin na ƙasa ba wanda adda sahihin labari ba ya ba da ba, sai su yi gaban kansu, su yi zuƙi ta malle, su kuma shirya ƙaryar da ba ita ake so a shirya ma ƙasa ba domin dai su samu kasuwancin su shi bunƙasa na sayar da jarida. Jama'a, al'ummar Nijar, mu yi hankali. Ba ce an kai aikin jarida hauka ba ne, kuma ba ce an kai kar a yi ba. Amma wallahi 'yan jarida namu na Nijar akwai waɗanda suke da rashin kishin ƙasa cikin zukatansu. Su buƙatar su dai in sun ka buga jarida su samu kuɗi, duk abin da zai samu wa ƙasa shi same ta, su haɗa wannan da wancan, su haɗa wannan. Har yanzu dai ba nisa mun kai da bayanin da jaridu sun kai ta buga ba kwanan nan akan cewar shugaban ƙasa ya haɗu da tsofaffin shugabanni na ƙasa da kuma mataimakansu har da shugabannin majalisa. Kun ga duka wannan abun a gaskiya in za a bi diddigin gaskiya, a bakin 'yan jarida na Télé Sahel ne da abokanan aikinsu ya kamata a fara jin wannan. To, na farko dai su tsofaffin shugabannin nan da ake cewa ya gana da su, ba mu ce a'a ba, ba mu ce kuma ba haka nan ba ne, kuma ba mu da wannan tabbaci. Amma ya kamata a yi adalci. Na farko dai in ka gana da mutum, ka fito da wurin gana da shi, 'yan jarida sukan tsaya nan bakin ƙofa suna tambayar waɗanda sun ka je sun ka gana da wanda sun ka gana da shi. Shin an nuna wannan image ko kuma kakana? Amma 'yan jarida sun hito suna ta rubuce-rubuce tun kamin ma abu watakila kamin a yi tunanin shi sai sun ka kawo shi. Duka wannan neman kasuwanci ne, amma ƙasan nan in babu ta wannan kasuwancin naku ba zai yi ba na koyan ƙarya. Fi sabilillahi ku makanin ku adalci 'yan jarida. Ba mu ga ɗan jarida guda ba da ya tattauna da waɗannan bayan Allah tsofaffin shugaban ƙasa da suka fito daga wajen shugaban ƙasa, balle a tabbatar da an yi hira da guda daga cikinsu. Kuma a ƙa'ida haka ne, ko da gana ta sirri an ce an yi tsakanin shugaban ƙasa da al'ummar shi, to ai ana samun kuma bayanin da in sun hito su waɗanda za a yi ma tambayoyi, ya gana ko ta kasance da shugaban ƙasa. Kaga akwai waɗanda za su ce a'a, mun yi gana cikin kwanciyar hankali kuma mun samu mafita mai kyau, da wa sun kai to. To tun kamin ma a yi abun, balle ma ba mu tabbatar ba mu, sun ka fara rubutawa a'a za a yi kaza, riga malam masallaci gashi nan dai iri iri. Wallahi yan jarida namu na Nijar gaskiya wallahi mu ɗauki tarbiyyar ƙasar mu, kada abun duniya da kuma zugan wasu mutane a can waje suna zuga ku kuna yi ma ƙasar ku ƙarya. Domin wannan ƙasar ku ce kuke ma ƙarya ba wani ba, kuma Allah yana gani, kuma kun san fa Allah fushin da yake ɗorawa akan wanda ke maƙaryaci ne. Don haka zuƙi ta mallan da kun ka saba da shi, ya kamata ku san kishin ƙasar nan taku ta Nijar shine za ku sa a gaba, kuma shine ya kamata ku kama ma jami'an tsaron ƙasar mu na sahihan labarai waɗanda suke Ƙasa za ta yi amfani da su. To, Ubangiji Allah dai tabaraka wa ta'ala shi na son mai gaskiya, shi kuma mai kyau ne, kuma yana son abu mai kyau. Saboda kwaɗayin a yi maka kasuwancin jarida ka zo kai ta zazzaga ƙarya, kai ta maganganu irin waɗanda ba su kama ƙasa ci gaba, da sunan cewar wai kai aiki ne kake ma al'umma. Fi sabilillahi mu yi makanin mu adalci. Ƙasarmu tana buƙatar mutane na gari, mutane masu tsayawa tsayin daka domin kishinta. To shugaban ƙasa dai mutum ne wanda yake Allah ya bashi adalci, kuma Allah ya bashi hangen nesa, Allah ya sanya shi cikin mutane amintattun mutanen da suke ba su da kwaramniya. Jagoran ƙasa, Allah Ubangiji muna roƙo ka kare mana shi, General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani. Masu yi mishi wani hange wanda rashin fahimta to ya rage nasu. Ubangiji Allah ka ganar da mu gaskiya kuma mu bi ta gaskiya. Ubangiji Allah ka daidaita mana al'amuran ƙasarmu domin al'ummar ƙasarmu su daidaita. Amma Hausawa sun kace in mai faɗi mahaukaci ne, mai saurare ba mahaukaci ba ne. Idan haka ‘yan uwa masu albarka, yau mun ɗan taɓo wannan ɓangare, ba muna yi ba ne don mu tozarta ku ba ‘yan jarida, mu ba ‘yan jarida ba ne. Amma mu muna ɓangaren da ya kamata mu ce muna kishin ƙasarmu, shi ne ya samu mu yi wannan bayani. Don hakan nan ‘yan jarida ya kamata akwai wurare da yawa da ya kamata ku gyara cikin ayyukanku. Kada son abun duniya ya rigai ku gaba. Kada son abun duniya ya sa ku rasa abin da kuke ma ƙasar ku wanda za ta amfani da shi. Ita dai ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, bayan ta Allah ya sani ba mu da wani abun da ya ta, ita kaɗai muke da ita, sai addinin mu na musulunci wanda shine farko a wurin mu. Ƙasar mu kuma Allah shi hida muna ita ne domin mu zauna lafiya, domin mu fahimci juna. Allah ya sanya mu kuma ƙabilu daban-daban, kuma Allah bai yi muna yawan ƙabilu ba a cikin ƙasar mu saboda mu fahimci juna, mu so juna, mu ƙaunaci juna. Kuma wannan sai ina ganin ta riga ta faru, inda duk an ka ce yau akwai auratayya cikin tsakanin al'umma, an gama musu komai kuma an gama komai. Don haka ‘yan uwa mu sa kishin ƙasarmu a cikin zukatanmu, mu kiyaye haɗa fitina a cikin ƙasarmu. Abubuwa da suke faruwa wanda sun ka shafi tsaro, ‘yan jaridan mu ku bar yin riga malam masallaci a kansu. Waɗannan da suke can suna yaƙin nan da FDS ɗin nan, sojojin nan namu, su suke ba da labarin komai a tunda su an bakin hilin daga, su sun san abin da yake faruwa. Ku bar riga malam masallaci kuna faɗin abubuwan da ƙasa bata faɗe su ba. Ba abin da ya rage mana mu al'ummar Nijar illa mu kama ma ɗiyan nan namu da yayyunmu da ƙannanmu da suke faɗi ka tashin su ga sun kare mutuncin ƙasarmu. Ya kamata mu kama musu da addu'o'i, addu'o'i masu ƙarfi. Ubangiji Allah, ƙasar nan tamu ta Nijar ita muke da ita, kuma kai ka samar muna ita. Allah ka ba mu kwanciyar hankali cikinta. Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka. Allah mun gode maka, ka ba mu ruwan sama masu albarka kuma wanda za su samar muna da cimaka wadda al'ummar ka za su yi amfani da ita da dabbobinmu. Ubangiji Allah ya sanya mu ƙasar mu albarka. Shugabannin ƙasar mu Allah ka dafa musu. Masu neman su kawo mana hargitsi cikin ƙasar mu Allah mun roƙe ka Allah dan isakka, dan yardarka da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan ƙaunar da kake ma ayoyinka na Alƙur'ani. Allah ka maida musu martani ta ɓangaren ka, ba sai mu mun maida musu martani ba. Allah ka ragurguza su, Allah ka dammarar da su, Allah ka sanya musu fitina irin wadda kake sa ma karnukan zangai, karnuka mahaukata na zangai. Allah ka sanya musu irin wannan, saboda ba su nufin mu da alheri ka san mu. Allah ba za mu taɓa nufin su mu ma da alheri ba. Ubangiji Allah, Allah mun roƙe ka Allah, Allah dan ayoyin Alƙur'anin ka Allah, Allah dan yardar da kai ma addu'o'in da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ga al'ummarsa. Allah muna roƙo gari ka Allah ka kare mana ƙasar mu, ka ba mu kariya. Allah ka ba mu haɗin kai. Allah ƙasar mu ka ɗaukaka ta, ka ba ta darajar da wasu ƙasashe ba sa da. Kowa ƙasar shi yake ma addu'a. Allah muna yi ma ƙasar mu addu'a. Allah mun miƙa ƙasar mu gare ka, Allah kai ka samar mana da ita. Allah ka dafa ma shugabannin mu suna faɗi ka tashin su ga sun kare mana ƙasar mu gabar da yammacin ta, kudu da arewacin ta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka ci gaba da kare mana ƙasar mu. Allah ka ci gaba da kare mana ƙasar mu Allah. Dan alfarman laqad ja'akum rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ar-raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa Allahu akbar, Allahu akbar, wa huwa rabbul arshil azim. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka tsare mana ƙasar mu. Allah muna roƙo, kai ka ce mu roƙe ka. Allah mun ba da fifikon roƙon da muke yi akan ibadunmu, akan ka ba ƙasar mu kariya da mu al'ummar Nijar wanda suke zaune cikin ƙasa da waɗanda suke zaune cikin ƙasashen waje, al'ummar mu na Nijar na gari. Allah ka ba su ɗauki, Allah ka kawo mana haɗin kai, ka sa mana yarda da juna tsakaninmu, ka ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Allah ka buɗa mana hanyoyi, ya Allah, na arziki a cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV. Allah mun yi maka godiya.